Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa, sannan muna miƙa ziyararmu ga manyan malamanmu da shehanai baki ɗaya, kuma muna gaida 'yan uwa ga baki ɗayansu insha Allahu ta'ala. Yau ma mun zo da wani muhimmin bayani akan har ilau dai masu damfaran mutane, masu yin ƙarya, masu cutan mutane. Shine yau ma muka zo da bayani a kansu yanda insha Allahu ta'ala aka bi aka kiyaye, to za a kuɓuta daga sherinsu, wanda za su je su nemo fake na daloli, su nemo wani turare na rainin wayo, su dinga ɗaukan bidiyo na ƙarya na rufa ido suna nuna mutane. Kuma ka san ɗan adam sai a hankali, daga ya ji za a ce wai za a mai kuɗi, shi kenan an tafi da imanin shi. Sai ga wani har gidan shi zai ɗauka ma ya sayar domin za a mai kuɗi. To don Allah a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Lalle kuwa a kiyaye. Eh, insha Allahu a kiyaye. To akwai wani ne wanda shi ma dai ya yi damfaran, ya damfari mutane sosai, Allah ya tona mai asiri. To shi ne muka ce bari mu kawo muku bidiyon shi yanda yake damfaran mutane da kuma yanda yake yin kuɗi na ƙarya, madamfarin banza, saboda a kiyaye ko da nan gaba idan wani ne ya fito. Saboda ma rainin wayo har da wani turare wai raina kama, ni ban taɓa jin sunan turaren nan ba. Dalilin haka ne ma ya sa har yanzu wallahi ina sayan turare ingantattu na ajiye a shagonmu. Duk mai buƙata sai ya tura kuɗi a aika masa ya aikinsa na ɗan biyan buƙatansa ko jalabi ko wani magani. Saboda gudun irin haka macuta sun yi yawa, musamman masu sayar da turaruka. Kuma mun san turaruka sai mu ba da sirri, sai ka ga an je mai turare ya cuce mutum, mutum ya zo ya sirri ba ta yi ba, ya ɗauka daga laifinmu ne. Shi ya sa yanzu ma muna da shago musamman a wurinmu na sayar da turare wanda namu ne insha Allahu, da sauran magunguna dai har da haɗaɗɗun zobuna. Kuma za mu ajiye link na WhatsApp namu, waton WhatsApp business namu. To a nan duk mai son turare za mu yi cikakken bayani da shi, kuma zai ga duk turarukan ma dai da ake sayarwa insha Allahu akan profile namu na WhatsApp business insha Allahu. Kuma wannan madamfarin na ga an kama shi, ya damfari mutane sosai wallahi. To shi ne za mu kawo muku bidiyon shi yanzu ku gani. Kuma don Allah jama'a dinga kiyayewa, kada kwaɗayi ya dinga ɗaukan mu, mu je muna shiga matsala. Wannan abubuwan nan fa da suke fa ƙarya ne. Eh, ƙarya ne kawai, damfara ne da rufa ido, babu shi. Eh, ƙarya ne. Duk wanda ya ce zai maka to ya yi wa kanshi mana. Eh, in kin ga in mutum ma ya ga wurin da suke ma, to ai sai ya ga su ma wahala suke sha bare har su ce za su yi wani. Yanzu ma bare ma misali ma a zamanin nan mutum yana da irin wannan sirrin yanzu ka yadda saboda shi ne shugaban masu imani bai wadata kanshi ba sai ya je ya maka. In da gaske ne me yasa shi bare sai turare ya yi wa kanshi ba?
To ƙarya ne, kawai damfara ne da 419. Eh, insha Allahu jama'a a kiyaye. Kuma za mu saka muku bidiyon ɗin ku gani. Kuma za ku ga ganan hotuna, za mu nuna muku hotunan wannan fake na kuɗi da ma a ina suke samo shi ne oho suke wannan damfara da shi. Lalle kuwa za ku ga ganan hotuna nan za mu sassaka ko muna sawa na fake ɗin da kuma wato turaren wai raina kama. Wannan irin turaren da ake siya irin na fashion na 250 ne fa ake sayar wa mutane, amma ka ga wai shi wai dubu nawa nawa ne, wajen 100,000 nawa nawa, saboda ƙarya da munafurci. Kuma ku ga wannan kuɗin kun san fake ne. Wai da wannan hatimin wai yake aiki, kuma wannan hatimin ma ƙarya ne, kawai zama aka yi aka zana ta. Eh, ba ingantacciya ba ne, kawai zama aka yi aka zana ta saboda son zuciya. To abin da nake ba mutane shawara, kar mutum ya sa ran shi a cikin irin wannan abubuwan, kawai ka nema sana'a, ka nema kuɗinka kawai. Ka roƙi Allah ya buɗa maka. In ka biye bin irin waɗannan mutane, wallahi za ka shiga matsala. Kawai ka nema kuɗinka, don waɗannan duk ƙarya suke yi. Eh, ƙarya suke yi. Eh, ƙarya suke yi. Kuma a kiyaye, a kiyaye. Insha Allahu yanzu za mu sassaka muku ku gani. Duk da mun sassaka biyun hotunan kun kakkalla. To yanzu za mu saka bidiyon kenan, masha Allahu.